أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akar makala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu domin a ji ci gaban bahasin da muka fara a wancan sati. Kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu koma wajen malam. A kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, a satin da ya gabata kun mana bahasi wanda an zo batun Waraka bin Naufal sai lokaci ya yi halin shi. Bismillah kuma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم.
وعليكم أكرمك الله.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, mun zo magana akan abin da yake da alaka da Waraka ibn Naufal, wanda a bisa ɗabi'a da al'ada wannan bahasin na kan ce shafin takarda.
Na'am.
Mun faɗa abin da muka yi imani da shi na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shine Jibril alaihi salam ya tarar da manzon Allah a kogon Hira.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zuwa kogon Hira ne saboda wannan al'amarin mai girma.
Wa alihi wasallam. Na'am, yana jiran lokaci.
Yana jiran lokaci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san cewa annabi ne.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ba tun a wannan duniya ɗin ba, tun a alamu dhar ya sani. Wannan yasa yake cewa na kasance annabi baina ruhi wal jasad.
Huwa Adamu baina. Na'am.
Wannan annabi ne tun a wancan lokacin wanda mun yi ishara. A dunkule manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san annabi ne.
Na'am.
Kuma yana zuwa kogon Hira ne saboda shirya ma wannan al'amari da jiran wannan al'amarin.
Na'am.
Jibril alaihi salam ya tarar da shi a wannan muhallin, ya kawo mishi wahayi a cikin girmamawa da ladabi, kuma ya sanar da shi cewa wannan lokacin da kake jira yayi.
Mhm. Mhm.
Ya ba shi ikira'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da dukkan natsuwa da kamala a hankali da tse ya koma gida ya gaya mana na Khadija abin da muke jira ya auku.
Mhm. Ya haƙƙaƙa.
Na Khadija ta taya murna kuma ta karɓi abin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da sauran wazifofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mishi daidai da yanayi lokaci bayan lokaci.
Na'am.
Amma ba wani abu nesa ko a kusa maganar an shakure shi, ya ji tsoro, ya koma gurin Khadija ya ce ta lulluɓe shi saboda yana jin tsoro. Nana Khadija ta yi ƙoƙari ta gano aljani ne ya zo mishi ko mala'ika.
Ko mala'ika sosai.
Sun ta ɗauki zananta ta tafi zuwa gurin shafin takarda Waraka. Waraka ya ce mai mi ka gani? Ya gaya mai, ya ce wannan shine wahayi da yake zo ma Annabi Musa.
Mhm.
Wa wasu ruwaya suka ce abin da yake zo ma Annabi Isa alaihi. Nesa ko a kusa ba mu yi imani da wannan ba, ba mu yarda ya auku ba, kuma mu a gurin wannan abin sunan shi tatsuniya.
Mhm. Na'am.
Illa kawai jarumin wannan kissa ɗin ta an shakura manzon Allah ya ji tsoro yana neman ya kashe kanshi shine wane ne?
Mhm.
Waraqatu ibn Nawfal.
Na'am.
Mun yi ishara da nuni da cewa a iya ɗan binciken da muka yi Al'amarin Waraka ɗin nan, alhaqqu wal insafu, akwai lauje
a cikin naɗi sosai.
Ko dai ya zama da gaske akwai Waraka ibn Naufal,
Na'am.
amma siyasa da ƙabilanci suka zo suka yi ƙare-ƙare a kan
Suka ƙara samuwan shi,
suka ƙara masamuwar shi wasu abubuwan da Waraka na asali bai yi su ba.
Sosan gaske.
Ko kuma ya zama la ka cukar ba wani mutum mai suna Waraka, illa kawai 'yan gidanci ne da siyasa suka samar da Waraka.
Na'am.
Wannan ɗayan biyu. Illa wala Allah wani ya ce, me yasa kake wannan bayani ɗin? Ce saboda a cikin al'amarin Waraka, kamar yadda na faɗa, insafi akwai lauje
a cikin naɗi sosai.
Duk mutumin da zai tattara abubuwan da malamai suka faɗa, ya yi la'akari da siyasoshi da ƙabilanci da 'yan gidanci da ya shigo cikin addinin Musulunci, lalle zai ga cewa lalle akwai buƙatar a yi bincike, musamman asalin hadisan da muke a magana da su, imani da su yana nuna cewa Waraka shine tubali na asasi na Musulunci.
Na'am. Sosan gaske.
Ta yadda da za mu kaddara babu Waraka, to da manzan Allahn da matan da suka yi imani da waɗannan ruwayar suka yi imani da shi, da babu shi.
Allah ya samu kanshi. Sosan gaske, tunda bai san wa yake ba.
Saboda bai gano cewa Jibril ya zo mishi ba sai da aka je gurin wannan shafin takarda. Wannan yana nuna shafin takarda ɗin nan da babu shi, da wannan manzan babu shi, da kuma musuluncin waɗanda suka yi imani da wannan manzan babu musuluncin.
Kuma wazifan Na'am.
Wannan yasa wasu makiya addini suke cewa wannan manzan da kuke faɗa ba fa Allah ya aiko shi ba, Waraka ya aiko shi ba. Saboda Waraka shi ya ce mai kai annabi ne. Wannan yana nuna waɗannan ilmomin da yake faɗa gurin waye karɓa?
A wajen
Gurin Waraka. Kuma ku da kanku kun faɗa Waraka ya san littattafan magabata.
Sosan
Wannan yana nuna ilmomin magabatan ne ya haɗa ya ba wannan da matsayin annabi.
Sosan gaske.
Wanda kuma mafi karanci ko da musulman da suka yi imani da waɗannan hadisan sun kora wannan magana, sun so ko ba su so ba, sun yarda ko ba su yarda ba, daidai da ruwayoyin Bukhari da Muslim, Waraka malamin manzan Allahnsu ne.
Sosai.
La aƙalla yana ba shi labarin wani abu da zai auku da shi nan gaba da bai da labarin shi.
Wani abu da bai san shi ba. Sosai. Sosan gaske.
Wannan yana nuna malamin shi ne. Daidai da hadisan da ake ta karanta muna na neman ilimi, wanda ya karanta da kai alif zai iya mai da kai bawa. Wannan yana nuna Waraka zai iya mai da manzan Allah su bawa. Wannan yana nuna cewa wannan Waraka, wannan shafin takardar, ya kamata da gaske a zo a yi bahasi, musamman waɗanda suka san kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da gaske ne wai wannan shafin takardar akwai shi da wannan surar da aka maida mana shi malamin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Ko kuma ƙirƙirarre ne.
Wannan wani abu ne da insafi yana da buƙatar kowane musulmi. Wani lokacin ana wannan maganar wai sai su ce tarihi.
Na'am.
Malam, tarihin nan muna so ko ba ma so, musuluncin mu ba zai taɓa rabuwa da tarihi ba. Illa ina suke fakewa da ana tarihi in abu su bai yi musu ba.
In ya zamanto ba yanda suka so ba ne.
Wa illa wannan magana Waraka ɗin nan magana ce da duk mutumin da ya yarda da hadisan Bukhari da Muslimu yana da buƙatar ya san wannan Waraka wane
Wane ne sosan gaske.
Saboda musuluncin shi yana da alaƙa da wannan mutumin, ta yanda da babu wannan mutumin da ba manzan Allah shi, da ba musuluncin shi.
Na'am.
Wannan ba sunan shi bahasin tarihi zalla ba, la, wani abu ne da yana da buƙatar musulmi ya san Waraka ɗin nan da gaske akwai lauje a cikin naɗi akan al'amarin shi ko babu.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, na sha faɗa cewa da nake cewa shafin takarda, ni ba ina cewa wai ma'anar Waraka ba ne.
Akramakallah.
La, kawai ni ina so in ce wannan tatsuniya ce. In zan yi lahaja ɗin garin mu, Malam Mustapha, in zan yi tatata. Me yasa nake ce mai shafin takarda? Ko ina so in ce wannan labarin Waraka ɗin nan ya je an je gurin Waraka ya gaya manzon Allah kai manzon Allah ne, kawai tatsuniya ce kawai.
Shaho labari ne.
Wannan ni saƙon da nake so in isar. Waraka in aka tashi maganar shi, za ka iya cewa abin da suke magana cewa Waraka ɗan Naufal ne.
Ibn Asad ne. A sahibal ilmi, suka ce sahibul ilmi ne, ma'abucin ilimi ne A jahiliya.
sosai.
Ya kasance yana karanta littattafan magabata, a kogi ne a cikin Attaura da Injila.
Masha Allah.
Sannan kuma ƙarshe za su tuƙe ma da cewa shi ne dai wanda ya gaya ma manzan Allah ɗin su cewa manzan Allah ne. Saboda da al'amura suka rikice ana neman mafita, Nana Khadija A gurin shi ta zo.
Mafita dole aka koma mishi.
Ko da ko malaman nan za su zo su ce la, manzan Allah ya sani, da duk tawilolin da za su yi, ƙarshe dai za su ce ma an je gurin waraka.
Waraka ɗin.
Waraka ɗin shi ya tabbatar da annabtakar annabinsu. Me yasa na ce annabinsu? Saboda na faɗa mu annabinmu ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ba.
Ba haka ta kasance ba
Ba wani waraka a cikin aiko manzan Allah mu, ba wani waraka ba daga manzan Allah sai Jibril alaihi salam. Ba wani wanda ya shigo a cikin manzan Allah, dama ya san ne. Daga nan malamai suka shiga bahasi, wannan waraka ɗin da gaske yadda Judi yake faɗa shafin takarda ne ko kuma daga wani guri aka fito ta.
Ko kuma yana da samuwa sosai.
Yawwa, daga waraka ɗin nan, wannan sunan shi daga ina aka samu? Malaman nan suka ce waraka ɗin nan zai iya yiwa daga akwai tsammani mabambanta waɗanda daga nan aka samu sunan waraka ɗin. Na farko, daga ganyen itaciya. Zai iya yiwa suna ne da an yanko shi daga ganyen itaciya. Na biyu, akwai tsammanin cewa la, waraka ɗin ba waraka ba ce fa ta ganyen itaciya ba, la, waraka ce da ma'anar kuɗi. Tunda kaga a harshen Larabci alwarak yana zama da ma'anar menene? Dukiya. So kaga zai iya yiwuwa a waraka ɗin daga nan aka yanko shi. Musamman ma wala Allah wani zai iya cewa a imanin ku dama tunda Nana Khadija a gurin iyayenta ta gaji kuɗi, shi kuma ɗan aminta ne, ɗan baffanta ne, wannan zai iya yiwuwa familin nasu ne mai kuɗi. Zai iya yiwuwa daga nan aka yanko mishi sunan waraka ɗin shi.
Masu kuɗi ne.
Ma'ayi na uku yake cewa wala Allah zai iya yiwuwa da ma'anar mai nema ne a bashi kuɗi. Mai roƙon a bashi kuɗi. Na kuɗi ya ce la, zai iya yiwuwa waraka ɗin nan da ma'anar kyawu ne, tunda wani lokaci kaga ana in akan kawo kalmar waraka a kawo fitiyan da ma'anar menene? Mata masu kyawun fuska. So zai iya yiwuwa wannan waraka ɗin asalin shi an keto shi ne daga kyawun a fuska. Wani a dunkule abubuwan da malamai suka faɗa akan waraka ɗin nan, asalin sunan shi zai iya yiwuwa daga ganye ne,
Ko kuma ya zamanto kuɗi ne.
ko kuma Daga kuɗi ne, ko kuma mai roƙon kuɗi, ko da kyawu. Mu muhim almuhim cewa waraka sun yi ta'arifin shi da wannan sura ɗin shine ɗan Naufalu wanda ya kaza, wanda yake ya yi tabahuri, ya yi yana teku ne abin da yake da alaka da ilimi. Wannan a dunkule waraka a tashin ta'arifin shi. Wannan abin da na faɗa, al-ishtiqaq ya zo a haska mana sunan littafin. Marubucin littafin Abubakar ne Muhammad ibn Hassan, a wafatinsa shekara ta 321, ta hakiki da sharhin Abdulsalam ne Muhammad Harun, bugun Darul Jil Beirut ne Lubnan, bugu na farko shekara ta 1411 wanda ya daidai da 1991 miladiya. Littafin yana da juzu'i ɗaya, shafi na 164. Wannan kaga a dunkule asalin
Ita kalma.
Bayanin waraka da kuma asalin sunan shi, tsammanin daga ina aka yi aka ciro sunan shi, akwai tsammani guda huɗu, iya abin da shi nan ya kawo. Wannan kaga abin da yake da alaka da sunan waraka. Waraka ɗin nan mai alaka shi da Nana Khadija salamullahi alaiha?
Salamullahi alaiha.
A duka ruwayoyin da muka karanta a baya, ruwayoyin ruwayar Bukhari da kuma yadda za ka ga malamai suna bayyana shi, suna nuna cewa ɗan baffa ɗin Nana Khadija ne. Wannan kaga yana nuna 'ya'yan 'yan uwa ne.
Sosan gaske.
Wannan kuma daga sunan shi za a iya fito da cewa da gaske ɗan baffanta ne. Tunda kaga ita na Khadija ce 'yar Khuwailid.
Khuwailid, na'am.
Sannan Asad, shi kuma ɗan Asad.
Shi kuma Waraka ne ɗan Naufal, shi kuma ɗan Asad.
Bin Naufal bin Asad. Na'am.
Wannan kaga yana nuna cewa da Khuwailid da Naufal su ne 'yan uwan juna.
Yan uwan juna sosan gaske.
Wannan kaga yana nuna da Nana Khadija da Waraka 'ya'yan bafofi ne, 'yan uwa ne na juna, iyayensu 'yan uwa ne.
Na'am. Sosai. Sosai.
Saboda haka shi ɗan babbata ne. Wannan zance na farko da malaman nan suka kawo, wannan Bukhari ya gaya mana kuma lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsufa sosai, har ya zama cewa ya makanta.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan zance na farko. Wasu malamai suka ce la, ba fa ɗan babbanta ba ne fa, babbanta ne, ba ɗan babbanta ba ne, shi ne babbanta.
Na'am. To. Na'am, shine baffanta. Na'am.
Ibn Ishaqa ku haska muna ibara ya ce wa kanat Khadija qad dhakarat li'ammiha Waraqat ibn Nawfal. Ya ce Khadija ta kasance ta ambata ma babbanta, bai ce ɗan babbanta ba,
Nan bai kira shi ɗan baffanta ba.
da ɗan baffa ba, la shi ne babban Nana Khadija.
Na'am.
Wannan kaga wannan yasa malamai suka ce lallai akwai buƙatar a yi bahasi, da gaske ɗan baffanta ne ko kuma baffanta ne.
Na'am.
A ɗauke mana mu haska a ina muka ɗauko wannan maganar kafin ya zama cewa mun yi ta'aliki akan wannan maganar tashi.
Na'am.
Wannan kuwa haska mana Tarihul Islam ne na Shamsuddin Zahabi, wafatinsa shekara ta 748, ta hakikin Dr. Bashar Awad Ma'ruf ne, bugun Darul Gharb Islami ne, bugu na farko shekara ta 2003 miladiya.
Na'am.
Littafi yana da juzu'i 15, juzu'i na farko shafi na 537. Masu cewa baffanta ne suka ce a wannan hadisin na Bukhari akwai abin da yake taimakon mu fa.
Na'am.
Cewar da kuka yi ya tsufa, tsufan da ya makanci. Kun gina shi ne fa akan cewa Nana Khadija lokacin da ta auri manzon Allah shekarar ta 40.
Na'am.
Wannan yasa za ku iya ce mana ya tsufa sosai, tsufan da har ya makance, wanda yake nuna cewa lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan yana nuna shekara ta 50 da nawa, 55 kenan.
Makauci sosai. Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
So dan baffanta kaga zai iya yiwa kila a ce shekara shi 60, 70 wawa.
60 da wani abu sosai.
Wala Allah wani zai iya cewa saboda tsabar yawan muɗali'a musamman a wancan lokacin ba akwai ci gaba ba ne, so zai iya yiwuwa wannan ya jawo ya makanta.
Na'am. Da yake sosan gaske. Na'am.
Tsufan shi kuma gurin yawon neman ilimi, tunda neman ilimi a wancan lokacin ba irin wannan zamanin ba ne, akwai buƙatar ya shiga nan ya fita nan ya fita nan ya haɗu da wannan, musamman ma da kaga tafiya ga rana da sauransu.
Na'am. Tahiya ga ta da wahala sosai.
Wannan ɗabi'atan ya wannan duka kun gina shi ne akan cewa Nana Khadija fa shekarar ta 40 ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda shi kuma wannan farkon magana, la aƙalla zaka ce malamai ba sun yi saɓani akai.
Ba su yi
Mun faɗa a magana aurenta akwai zantuka masu yawa. Zance na farko 25.
sosai.
So in ya zama shekarar ta 25 lokacin da ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yana nuna lokacin da aka aiko shi shekarar ta nawa?
Sallallahu alaihi.
40.
Na'am. Sosai.
To ya aka yi dan bafanta ya koma irin wannan tsoho da kuka ce kabir babban ya yi rugub ya abin nan tsoho ne rugub in sa hatta abir ya haja makance.
Yayi tsohon da har ga.
Zance na biyu ya ce 28, zance na uku ya ce 30, zance na huɗu ya ce 35, zance na biyar 40, zance na shidda 44, zance na bakwai 45, zance na takwas 46.
Na'am. Na'am.
Wannan na son ce ba muttafaqun alaihi ba ne.
Maganan ƙayyade lokacin da ta yi aure da sosai.
Maganar cewa shekarun na Khadija a wannan lokacin, wannan ya sa waɗanda suka tafi akan cewa lallai shekarar na Khadija 25 suna zuwa akan wannan hadisin suka kwankwashe shi, cewa suka yi ɗaya daga cikin matsalar shi kun ba shi tsufan da bai fai wannan tsufan ba fa.
Na'am.
Musamman ma in muka ɗauka cewa ya rasu ba da jimawa ba. In muka yarda da cewa la har bayan aiko manzan Allah har manzan Allah ya fara kira duk ya wanzu.
Sosai.
Wannan kaga zai iya yiwuwa a ciki in an haɗa ga baki ɗaya ya zama ya tsufa, wanda ku kuma ba ku yarda da wannan mutum da kuna faɗan labarin cewa lokacin da aka aiko manzon Allah yake da wannan tsufan, wanda suke cewa ma damar ɗan baffanta ne, to wannan tsufan da kuka bashi ya yi mishi yawa.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi sosai. Ya yi yawa sosai.
Amma in kun yarda da ra'ayin cewa baffanta ne, wannan kaga ma'akuli ne, za a iya karɓar wannan.
To nan ne kuma sosai ana iya karɓan cewa
Illa kawai yanzu me matsalar ku, kuna da buƙatar yanzu wannan Waraka ibn Naufal ɗin nan, Ibn Asad, wallahi ku zo ku yi bahasi ya aka yi Naufal ya shigo a wannan tsakiya ɗin,
na'am.
wanda shi ma kaga ba wani abu ba ne mai sauƙi. Ko dai a cire Naufal ɗin ya zama Warakan ya koma, kuma kaga cire shi ba da sauƙi, yana da buƙata a tattara ƙarinoni da wannan.
Lalle yaƙi ne sosai kuma bai ci ruwa. So bai ci ruwa.
Wannan abu na farko.
Mhm.
Saboda haka wani abu da ake buƙatar a tabbatar a nan shine ɗan baffa ne ko shine baffa.
Mhm. Sosan gaske.
Ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa mutum mai bincike ya yi tunani akan waraka ɗin nan,
Mhm.
za ka ga cewa waraka ɗin nan tun daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ake shigowa da shi a cikin al'amarin manzon Allah har zuwa aikon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sai da aka sai bi isa.
Tun daga haihuwa, daga nan waɗanda suka fara samar da kisan nan suka shigo da waraka.
Na'am, da haske ya bayyana
Daga nan aka zo renon manzon Allah. Da renon manzon Allah shi ma tun manzon Allah yana reno suka zo suka batar da manzon Allah dan ya ɓace. Aka neme shi ƙaura wambai, daga ciki aka shigo da waraka maulana.
sosai. Aka rasa.
Aka zo maganar kasuwancin shi da mu'ujizojin da aka gani, aka shigo da waraka.
Aka gani.
Aka zo auren manzon Allah, aka shigo muna da waraka.
Na'am.
Bayan an yi auren manzon Allah, a Zaid ibn Harisa sawo shi da ba manzon Allah shi kyauta, aka shigo muna da waraka.
Mhm. Mhm.
A aiko manzon Allah aka shigo muna da waraka. A farkon wanda ya fara imani aka shigo muna da waraka. Maulana, me yasa, me ya faru ne ko ina a rayuwar manzon Allah aka shigo da wannan waraka din?
Mm. Shi wannan waraka ɗin sosai, sosai.
Da gaske ne, da gaske duk waɗannan abubuwan akwai waraka din ya shigo a ciki, ko kuma la siyasa ce tunda an tsara ana so a bashi a mai da shi jarumin musulunci, cewa shine tubalin musulunci, da babu shi ba musulunci, akwai buƙatar a ƙirƙira muna wasu abubuwa a ce a lokaci kaza, a lokaci kaza, a lokaci kaza,
Mm. Kuma a saka shi ciki.
saka shi a ciki. Me yasa za a saka shi a ciki? Saboda ƙabilar waɗanda suka ƙirƙira su nuna ƙabilar mu wata babbar ƙabila ce ba.
Na'am.
Musamman in ka tattara ruwayoyin za ka ga jagaba a ruwayoyin duka menene 'yan ƙabila ɗaya ne.
Mhm.
Wannan yana nuna ana so a ɗaga menene wannan ƙabila ce.
Na'am.
A ɗau ƙabilanci aka kawo mana da sunan menene addinin musulunci. Wannan tsammani.
Sosai.
Wannan nan gaba zan yi ishara. Abu na farko, daga ina kisan waraka ɗin nan ta fara? Yanzu waraka ɗin nan ɗan baffa ne, shine baffanta.
Na'am.
Wannan duk binciken da mutum ya kai gare shi mu muhim. Ya yi Allah ya ce dan baffa ne, wala mushkila.
Mm.
Allah ya ce wallahi ni ban yadda dan baffanta ba ne, shine baffanta, wannan la mushkila.
Kuma kowane mutum yana buƙatar dalilin da zai ƙarfafa shi sosai.
La, yana da buƙatar dalili mana, yana da buƙatar dalili.
Mhm.
Saboda wala Allah masu cewa Waraqatu ibn Nawfal kaga su za su iya fakewa da Nawfal, illa kawai suna da buƙatar gyara shekarun na Khadija na aure.
Sosan gaske.
Gyara shi kuma ba da wai magana su zo su ce kawai shekara 40 ba ne, la, wannan wani abu ne suna da buƙatar dalili alhaqu wal insaf, wanda kuma mun suna da iskalai waɗannan dalilai ɗin mun faɗa a zamamakin da suka gabata.
So sai sun koma masu ma tarihin dole. Mhm.
Daga ina suka fara kissan nan? Suka ce akwai wasu anna nafaran min Quraishin.
Na'am.
Za a iya haska ibara ɗin ko da ban karanta larabci ba, masu kallo suna gani sai ya zama fassarawa nake yi, tunda ba ina so mu daɗe kan magana wannan shafin takardar ba.
Sosai.
So za a iya haska ne.
Mhm.
Ya ce hakika akwai wani gungu daga cikin Qurayshawa.
Mhm.
Minhum Waraka ibn Nawfal.
Na'am.
Akwai Waraka ibn Nawfal ibn Asad. Sannan akwai Zaidu ibn Amr.
Mhm.
Akwai Abdullah, akwai Ubaidullah, akwai Uthman ibn Hurayth.
Na'am.
Sun kasance suna haɗuwa a gurin wani gunki.
Na'am.
Waɗannan mutanen da aka lissafa sukan samu rana ce da suke haɗuwa a gurin gunki, kuma sukan ɗauki wannan rana ɗin a matsayin ranar idi a kowace shekara.
Mhm. Na'am.
Suna girmama wannan rana ɗin kuma suna yin yanka.
Na'am.
Wannan kaga yana so ya baka kissa ɗin ya aka yi Waraka ya bar bautar gumki zuwa nasaranci.
Na'am.
Suke cewa in bayan sun yi girmama rana ɗin, sun yi yanka, za su ci kuma su yi tatil da giya.
Mhm. An yi yanka sosai. Masha Allah.
A daren da suka zo a gurin bautarsu wanda suka ɗauke ta a matsayin a idinsu, sai suka ga an gunkinsu ya faɗi a kan ƙasa, ya ji gunkinsu ya juye ya faɗi a ƙasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sai suka yi mamakin cewa ha, wuya za a yi a ce wannan gunkin nasu ya faɗi a haka.
Ya faɗi.
Sai suka ɗauke shi suka mai da shi ya zuwa ga yadda su yake.
Mhm.
Ba a ɗan ɗauki lokaci ba sai ya sake faɗowa.
To.
Suka ga wanzu mun tarar da shi a faɗa kuma yanzu ya faɗo. Suka tashi suka sake ɗauka suka sake mai da shi, ya sake faɗowa.
Mhm.
Sai suka ce to lallai akwai wani abu da yake faruwa.
Tabbas.
Ba zai yiwu ba a ce mun zo mun tarar da shi ya faɗi, an tada shi ya sake faɗawa ya koma yanda yake, mun sake tada shi ya sake koma.
An tada shi kuma ya sake faɗuwa. Mhm.
Wannan yana nuna duk a cikin wannan dare ɗin ne.
Mhm.
Suka ce Uthman ibn Hurayth yake cewa wannan daren muka kai cewa ga yaƙinin lalle daren nan wani al'amari ya auku.
Na'am.
Ya ce wannan daren shine daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan kaga yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kaga da dare aka haife shi wajajen su bayan.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
So kaga to wannan kisa ɗin Waraka sai suka fara ta daga nan. Wanda tashin farko in ka gan shi wannan ruwaya za ka ce masha Allah, wannan dai yana nuna muƙami da darajar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi, faduwar gunki ɗin.
Sallallahu alaihi. Faɗuwar gumki.
Wannan kaga wani abu ne da zai iya yiwuwa.
Na'am, kusan sosai.
Me yasa nake kawo nan muƙaddimar? Mutanen da suka samar da kisar Waraka mutane ne da suna da wayo fa. Ba zai yi su kawo muku kisar Waraka ba da kisar da ta yanda da sauƙi za ka iya gane cewa eh wannan tatsuniya ce ko kuma Warakan nan akwai lauje a cikin naɗi.
Ta yadda da sauƙi za ka iya gane labari ne sosai. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Suna da buƙatar su yi mata muƙaddimomin da za su cakuɗe ta ta yanda sai ka waye gari kana ganin ta haƙiƙa wanda yake magana akan ta gana ganin ya fita addinin musulunci.
Sosai. Sosan gaske.
Saboda haka a tashin farko wannan kaga lokacin da aka haifi uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi suna nuna ma Waraka wani babban mutum ne
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am, da girman shi.
da girman shi mana.
Sosan gaske.
Wannan yasa har yana iya bauta, har ma yana da matsayin da zai iya haɗu da wasu su mai da ranar haihuwar shi, wannan ranar da aka haife shi su mai da ita menene ranar idinsu.
Na'am. Na'am. Ranar idinsu sosai.
Wannan yana nuna ma kuma kafin wannan la aƙalla sun yi ta zuwa suna ta girmama wannan ranar idin nasu. Wannan yana nuna ma tun lokacin da aka haifi manzon Allah Waraka babban mutum ne,
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
babba ne, ya girma, ya mallaki hankalin shi.
Mhm. To da yake malam suna ce mana lokacin hutu ya yi.
Wannan kaga asalin tubali na farko. La mushkila, ba mu da gaggawa Malam Mustapha.
To insha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla kuna mana bahasi akan Waraka, sai muka je hutu. Bismillah ku.
Yawa to Malam Mustapha, kaga wannan ruwayar da muka karanta tana nuna imanin Waraka daga ina ya fara, tun daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am. Tun daga haifuwar manzo sosai.
Wannan tun daga nan suke so su nuna ma cewa a alamul malakut dama Allah ya san tsakanin ruhin manzon Allah da ruhin Waraka akwai alaƙa. Wannan yasa yaushe Allah ya ga ya kamata ya hankaltar da Waraka sai da manzon Allah ya zo.
Mhm. Mhm. Na'am.
Saboda haka wannan masu kisa ɗin suna so yanzu kaga ana gaya min musulmi zai ce masha Allah barakallah, wannan karamar manzon Allah ce, wannan qada'an karamar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Amma shi wannan Warakan
Mhm.
yanzu an fara a hankali a hankali an fara samun muna alaƙa tsakanin shi da wane ne?
Da manzon Allah sallallahu
Da manzon Allah. Saboda a ƙarshe su tiƙe ma da menene? Su tiƙe ma da can shine malamin shi.
ya zamanto malamin shi sosan gaske.
Wannan ina ya zo hadisin da muka karanta na yaushe Waraka ya ga ya kamata ya caza imanin shi.
Na'am.
Tarihu Dimashq, marubucin littafi din Ibn Asakir ne, wafatinsa shekara ta 571, ta hakikin Amr ne, a bugun Darul Fikr da Taba'a wa Nashr wa Tawzi shekara ta 1415, wanda daidai da 1995 miladiya.
Mhm. Mhm.
Littafi yana da juzu'i 80 ne, juzu'i na uku, shafi na 423.
Na'am.
Wannan kaga daga nan alaka ta fara shiga tsakanin Waraka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu shakka zaka ce Allah subhanahu wa ta'ala ne ya samar da wannan alaka din.
Ta ƙullu sosai. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Daga nan wannan kaga a bisa ɗabi'a Waraka yana da buƙatar ya shiga bincike.
Sosan gaske.
Menene ya faru? Wannan yana nuna lalle wannan gumakan ba abin bauta ba ne.
Mhm.
To amma yanzu ya za a yi in samu addinin da zan yi? Wannan kaga tunda sun ce ma malami ne da ya rubuta, har ya kai yana rubuta Injila da Taura da Ibraniyanci, wannan yana nuna ma dole su sama ma kisa cewa ya shiga duniya neman karatu,
Sosai kuma ya santa da sosan gaske. Sosan gaske ya ba da lokaci ne sosai.
ya ba da lokaci. Daga nan suka ce Waraka ɗin nan
Mhm.
akwai Waraka da kuma Zaid ibn Amr, tunda kaga dama tun a can dama an ce tare suke.
Na'am. Sosai.
To yanzu sai kisar ta ɗauke su ta ci gaba da tafiya su biyu.
Na'am.
Cewa sai suka shiga bincike akan addini, shi ma za a iya haska mana ko da ban karanta ibara ɗin ba, masu kallo suna gani.
Yawwa, saboda a ga matanin. Na'am.
Ya ce suka shiga neman addini, suka ce shi Zaid ibn Amr ɗin a taimaka a haska mana annahu kharaja fil jahiliya yatlubu ad-dina huwa wa Waraqatu ibn Nawfal.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Daga nan tunda gumkin su ya faɗo kuma sun maida ya sake faɗuwa, wannan yana nuna cewa ya kamata fa su yi bincike fa.
Na'am.
Daga nan suka je neman addini cewa wannan addinin da muke ba fa addini ba ne.
Sosai, sosai. Mhm.
Falaqiya al-yahuda. Daga nan sai suka haɗu da wane ne?
Da Yahudawa.
Yahudawa.
Na'am.
Sai suka ga muna neman addini, sai Yahudawan nan suka bijiro musu da addininsu na Yahudanci, cewa ga addininmu.
Mhm.
Ana bijirowa da addinin nan tunda yanzu gwarzon kissan an aiko manzon Allah da jarumin tawarka ne, sai suka ce Waraka ya karɓi Yahudanci. Amma shi Zaid ibn Amr ya ce lala, ni ban karɓi wannan Yahudancin ba fa, saboda ni ban ga bambancin abin da kuke da abin da muke a lokacin jahiliya ba.
Sosai. Na'am. Kuma ya kamata mai hankali ya karɓi abin da ya fi nashi ne.
Ya fi nashi. Ya ce saboda haka ni Yahudancin nan da kuka kawo min, ni ban ga bambancin shi da gurin da na fito ba.
Sosai. Mhm.
Amma Waraka ya karɓi Yahudanci. Me yasa suke so su tabbatar ma Waraka ya karɓa? Saboda su nuna ma da ta hanyar da ya samu menene wannan ilimin na Attaura.
Sosai.
Suna nan suna bincika addinin su. Wannan kaga yana nuna ma cewa har yanzu Waraka da ya karɓi Yahudancin nan bai gama gamsuwa ba.
Mhm.
Sun malaqiyan nasara, sai suka haɗu da nasara.
Mhm.
Wannan tsakanin baka guda biyu. Za ka ga musamman Kiristoci a wannan zamanin suna cewa su ba nasara ba ne ba. Da gaske an yi Larabawa da suka jingina kansu da Kiristanci masu sunan Nasara, suka kawo wani abu da suka ce shine addinin Annabi Isa, amma fa mu ba mu yadda da su ba fa.
To. Da soso Nasarani. Mhm.
Ba fa Kiristanci suka yi ba fa, nasaranci suka yi.
Na'am.
Mu kuma menene Masihiyawa ne?
Na'am.
Ni yanzu ina faɗa abin da su Kiristoci akwai sosai, musamman mai bibiyar tattaunawar da ake yi da su a kafafen sadarwa, malaman Kiristoci za su ga da duk abin da suka mallaka suna inkarin cewa mu ba Nasara ba ne ba fa.
Su suke faɗi sosai. Suna kare kansu sosai. Mhm, mhm.
Mu Masihiyawa ne. Nasaran da aka yi a wancan lokacin manzon Allah wasu Larabawa ne suka zo suka wa Kiristanci hawan kabara.
Suka sosai.
To wannan kaga muka tafi binan akan abin da suka faɗa, ba na cewa wai da laliban ne, amma Allah akalla za su iya cewa la wannan nasaran da fa wannan Waraka ya haɗu da shi ba fa Kiristanci ba ne ba.
Mhm. Ba wannan ba sosan gaske sosai.
Sun ma suka ce sannan ya haɗu da nasara, su kuma nasara sai suka bijiro musu da addininsu.
Mhm. Mhm.
Daga nan Waraka sai ya aje Yahudanci. Wannan kaga suna so su samu ma gabar da yanzu ya zo zuwa karatun menene Injila.
To, da sauƙi. Mhm.
Shikenan ya aje nasaran, ya aje Yahudanci, ya koma ba nasari.
Mhm.
Wa aba Zaid ibn Amr. Zaid ibn Amr ya ce la, ni har yanzu ba zan karɓe shi ba.
Mhm.
Ki cewa wannan ba zan karɓe shi ba, saboda wannan addinin da kuke yi bambancin shi da na mutanenmu ba wani yawa yake da shi ba.
Da na jahiliya. Mhm.
Daga nan Zaidu ya yi ta bincike har ƙarshe ya haɗu da wani rahib.
Mhm. Na'am.
Wannan rahib ɗin ya ce kana neman wani addini ne da in dai mutane za ka kalla yanzu ba za ka samu masu irin wannan addinin ba.
To ba za ka same shi ba. Mhm.
Sai ke ce mai wani irin addini ne? Sai ce mai addinin Annabi Ibrahim.
To.
Sai ce mai addinin Annabi Ibrahim ya yake? Ya ce Annabi Ibrahim ya kasance yana bauta ma Allah kuma baya tara Allah da kowa, kuma yana zuwa Ka'aba ya yi sallah.
Da komai. Na'am. Mhm.
Zaidu ya ce wannan ba ya fi dacewa da abin da ya kamata.
Sosai, ita ce abin da yake nema.
Sai ya karɓa. Wannan kaga yana nuna cewa Zaidu tun a wannan lokacin akwai magana akan addinin Annabi Ibrahim.
Sosai.
Amma tare da haka in muka ce iyayen manzon Allah su da suke 'ya'yan Annabi Ibrahim, iyaye da kakanni suna akan addinin nan, amma salafawa wahabiya suka tada fauda da dajjab ba zai yi ba a tafau saboda Anasu dan Maliku ya ba su labari da Abu Huraira suka kai su wutar jahannama.
Suna akan addini ne sosai. Mhm.
Amma Waraka akwai buƙatar a musuluntar da shi tun kan manzon Allah ya zo.
Sallallahu alaihi wa alihi wa
Me yasa? Me yasa?
wanda ya kamata mutum.
Alhali iyayen manzon Allah su suka gaje addinin nan iyaye da kakanni aka kafirtar da su.
Na'am.
Waraka ɗin nan da bai gaje shi ba aka musuluntar da shi.
Wanda kuma hankali ya fi wajabta ma a ce su tun da abin nan ɗiyan Annabi Ibrahim ne, zuriyan shi ne, su suka fi kowa riko da shi.
Wannan Malam Mustapha, dole ana so ko ba a so, dole ya zama akwai tasirin addinin Annabi Ibrahimu a gidan nan, saboda 'ya'yan gida ne.
Sosai. Sosai.
Yanzu bari mu ɗauka ba gama misali.
Mhm.
Yanzu ɗauki Sakkwatawan Shehu Ɗan Fodiyo, ka je birnin Shehu, akwai abubuwan da a yanda malamai suke ba da labarin su za ka wayi gari ka ga tasirin wannan lokacin ne, ta yanda da za ka tambayi ba sakwace wannan abin da kake ina ka samo shi bai sani ba.
Na'am. Mhm. Akwai hatta a mu'amalan shi, a abincin shi da makamantansu yawa gari.
Kaga yanzu ɗauki misali da ka kawo abinci, duk wanda ya san Sakkwata ya san ba sa cin menene akuya, nama akuya.
Yau sosai. Nama akuya. Kuma mafi yawancin matasa masu dai 'yan ƙananan shekaru.
Yawwa, kaga a wannan lokacin me ake cewa in ka ci naman akuya me yake sawa? Samiha yake sawa. Kuma za ka ga mutum ya ci da gaske kuma za ka ga yana yin samiha ɗin malam, ban san samiha yawwa, to ban san me suke kira da sakwatanci dai samiha ake cewa.
Sai samiya za ta wuce, sai za shi tabbas sai saminya suke. Eh, saminya sai
Za ka ga suna yi. So ta yanda da mafi yawan sakwatawa in ka tambaye su ina ya samu asali, za ka ga ba su sani ba.
kawai dai abin nan magana ce tana ta yawo shikenan.
Kaga so yawwa, ka gani. So wanda akwai lokaci da aka yi hira da wani malami a Sokoto yana ba da labari, ya ce asalin wannan kadiyar daga Shehu ta samu, saboda Shehu yana naman da ya fi so naman akuya ne. So sai ma Allah bakance in Allah ya bashi nasara zai daina cin naman akuya. Haka sai turankawa suka yi mishi kara suka daina, haka sakwatawa kowa ya ɗauka.
Sosai.
Me nake so in ce, wannan zaka ga cewa in ya tabbata abin da wannan malamin ya faɗa wani abu ne da sakwata yanzu sun gaje shi iyaye da kakanni, amma ba su san ina ya samu asali ba, da yawan su ba su sani ba.
Sosai. Sosan gaske. Sosai.
Amma ƙarshe in ya tabbata a yadda malamin ya faɗa yana tukewa ga menene? Shehu Ɗan Fodiyo.
Yana cikewa ga Shehu ne sosai.
Wani a bisa ɗabi'a su manzan Allah 'ya'yan Annabi Ibrahim ne. Wannan dole ya zama cewa addinin Annabi Ibrahim su ya fi sauƙi ya wanzu a cikin gidansu akan wani guri.
Mhm. Sosai. Wanda kuma dama miras ɗin annabawa irin waɗansu rubuce-rubucensu, to sukan bar shi ne ya zamanto ana gadan shi jil ba da jil.
To amma Zaid ibn Amru aka Ibrahimantar da shi, amma iyayen manzan Allah aka kai su wuta.
Na'am. Ba adalci tilka izin
Waraka shafin takarda aka samo muna hanyar da sai da aka musulantar da shi saboda ya zama gwarzon kissar aikon manzan Allah, a ƙarshe su kai shi aljanna.
na.
Aljanna ma mai hawa hawa malam musulmi.
Na'am.
Wannan suka ce kaga ta wannan hanyar ya zama cewa Waraka ya zama ba Yahude kuma a lokaci guda ya zama wane ne?
Ya zan ba nasare sosai.
Banasari. Zaid ibn Amr suka dora shi akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya manzan Allah kuma suka kai sai na suka kai su wuta. Wannan masu cewa suna wuta kenan.
Na'am.
Wannan ina ya zo al-isti'af fi ma'rifatil ashab, marubucin littafin Abu Umar ne, al-Qurtubi ne, wafatinsa shekara ta 463, ta hakikin Ali Muhammad ne, bugun Darul Jil Beirut, bugu na farko shekara ta 1412 wanda daidai 1992 miladiya kenan.
Na'am.
Littafin yana da juzu'i 4, juzu'i na biyu shafi na 616. Wannan kaga yanzu daga nan a musulun an sama ma Waraka da gurin da ya koyi Yahudanci da gurin da ya koyi Nasara.
Da kuma nasarancin shi. Na'am.
Yanzu bayan nan Akwai buƙatar kaga a can farko tun haihuwar manzon Allah ya yunkura, daga nan ya zama ba Yahude, daga baya ya koma ba Nasara.
Sallallahu alaihi.
Suka ce a lokacin da manzon Allah aka kai shi reno gurin Nana Halima, akwai lokacin da manzon Allah ya bace, aka yi ta neman shi.
Na'am.
A ƙarshe Abdulmuttalib yana neman shi har ya zama cewa an shiryar da su ya zuwa ga gurin da Abdulmuttalib, a gurin da manzon Allah yake. Ku haska muna ibara ɗin.
Na'am.
Ya ce fa aqbala Abdulmuttalib rakiban. Sai tunda an gaya mai cewa ga gurin da manzon Allah yake, sai Abdulmuttalib ya fuskanci wannan gurin da aka ce an ga manzon Allah ɗin yana akan abin hawa. Falamma sara fi ba'd at-tariq, a lokacin da ya kama ya tafi ya kama hanya kafin ya kai can, mu'jiza kawai sai ga Waraqatu ibn Nawfal.
Sosai. Na'am.
Fasara jami'an yasirani, kamar mu'jiza maulana. Wannan kaga kamar yadda a can haihuwar shi ta motsa shi, wannan yana nuna ma cewa a tun a alamul malakutu ruhin manzon Allah da waraka suna da ƙarfi.
Ruhinsu suna tare ne sosai.
Kaga ta yadda suna jazbo jan juna ne. Kawai Abdulmuttalib yana neman manzon Allah kawai akan hanya sai ya haɗu da waraka.
Sosai.
Ina za ka je? Wallahi Muhammad ya bace, za mu je. To mu tafi mana, a tafi a neman Muhammad. Suka kama hanya.
Sosan gaske.
Suna tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka ce yana a ƙarƙashin wata bishiya, yana tsinkar abin gan, yana jan rasanta kuma yana tsinkar ganye din. Wannan kaga tun daga nan yana ƙara nuna ma waraka din shi kanshi manzon Allah da waraka ya haɗu da manzon Allah, manzon Allah me yake wasa da shi?
Na'am sosai.
Da waraka yake wasa da shi.
Waraka yake ci. Sosai.
Wannan kana jin kamshin shi ka san akwai menene, akwai tatsuniya a cikin alhaku wal insaf.
Akwai aiki, akwai aiki cikin fil.
Waraka ne haɗuwar shi da manzon Allah kuma ya zama manzon Allah yana wasa da menene, yana wasa da waraka maulana.
Na'am.
Sai Abdul Muttalib ya ce man anta ya gula, kai wane ne?
Na'am.
Kaga za su ce ma ai bai san shi ba, saboda tun yana ƙaramin yaro aka tafi da shi gurin reno.
Na'am. Aka je da shi sosai.
Kaga ana dawowa da shi ya gan shi, la wanda ya ƙirƙiri wannan ruwayar ya manta da cewa lokaci bayan lokaci Halimatu Sadiya tana dawowa da manzon Allah a gan shi.
Ya manta cewa Halimatu Sa'adiya.
Kuma ba iya shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba mutane su ba da 'ya'yansu a kai su ƙauye wai shi kenan wai har ya girma wai ba su da labarin shi.
Na'am. Shi har ya kai shekara nawa.
In mahaifi ya daure, mahaifiya ba za ta iya daurewa ba. Mai wannan kisa ya manta da wannan, saboda haka sai yake zawara ma yanzu Abdul Muttalib bai san shi ba fa.
Na'am. Lalle.
Faqala ana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Baka san ne ba, ni ne.
Ga kakan shi bai san shi.
Shi ma manzon Allah ya san kakan nashi, ina ya san shi mana.
Bai san shi ba.
Ya ce ni ne Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sai Abdul Muttalib ya ce rayuwata ta zama fansarka wa ana jadduka Abdul Muttalib. To ni ne dai wannan kakan naka da kake faɗa Abdul Muttalib.
Na'am.
Wannan kaga yanzu suna so su ce ma kaga can daga nan yanzu waraka sai a ce kai kaga da manzon Allah ya bace ma fa waraka ya nemo shi.
Shi ya nemo shi.
Kaga wannan duk suna yi ma muqaddima, a nan ya bace bai gane iya ina gidansu ba, a can ya bace bai gane annabi ba ne. Akwai buƙatar ya gaya mai kamar yadda ya nemo shi a lokacin da ya ɓace ana neman shi, tare da shi aka nemo shi, haka tare da shi aka nuna mai hanyar shirya maulana.
Na'am. Annabta sosan gaske.
Wannan waraka kaga a nan waraka ya shigo tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana yaro yana gurin Nana Halima.
Sallallahu alaihi wa alihi.
A ɗauke muna mu nuna waɗanda suka faɗi wannan. Wannan tarihu Madinati Dimashq ne na Ibn Asakir da littafin da muka faɗa ɗazu a haska. Wannan adireshin da muka faɗa za a taimaka a haska muna a juzi'i na 3 shafi na 478.
Na'am.
Wannan kaga yanzu an fara shigowa da waraka a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Masu waɗanda suka samar da jarumin nan yanzu suna buƙatar wata gaba hassasa, wata gaba mai kima da mahimmanci a rayuwar manzon Allah su shigo da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yanzu kaga a yarinta a shayar da shi wata gaba ce mai mahimmanci a rayuwar shi, suka shigo da waraka.
Mai muhimmanci sosai.
Yanzu ina ya rage musu maganar samartakar shi, zai ce menene?
Na'am.
Zai ce kasuwanci. Suka ce bayan ya je wannan kasuwancin da ya a Sham, ya dawo da Maisara ya ba Nana Khadija salamullahi alaiha labarin abubuwan da ya gani Sai na Khadija ta yi sauri ta tafi zuwa ga menene?
Alaihi.
Waraka, ta bashi labari.
Na'am.
Sai Waraka yake gaya mata lalle shine annabin wannan al'umma din. Daga nan suka ce na Khadija ta san cewa manzon Allah annabi ne. Wannan yasa da aka aiko shi ya rikice, ita ta rikice? La, ba ta rikice ba, saboda ta san annabi ne.
La, ba ta rikice ba, tana da masaniya.
Waye ba ta labarin annabi ne?
Waraka.
Waraka.
Na'am.
Kaga daga nan su samo ma a ina iya akai bata rikice ba da aka aiko shi, saboda dama Waraka ya hana ta ta rikice, ya ba ta labarin cewa annabi ne tun kafin ta shi.
Ya ba ta labari.
Wanda a ƙarshe wa ya sa Nana Khadija ta auri manzon Allah? Waraka.
Waraka sosai.
Kaga ya gano shi a lokacin da ya ɓace. Yanzu auren shi da silar duk wani wannan alkausar ɗin da ya samu ta wanzar, wa ya ƙulla shi? Waraka.
Waraka. Kusan mutum zai iya cewa a daurin rayuwar manzan.
Kakan muhimman rayuwar manzon Allah akwai Waraka a ciki. Da ta'abirin Sayyid Murtada ya ce wallahi wannan warakan me yasa dan Allah komai na manzon Allah sai kun shigo mana da shi? Ya ce wannan shigowar ta sa na fara alama cewa wai da gaske ma akwai waraka ɗin nan, ko siyasa ta kirkire shi.
Na'am. Lalle yana barin alamar tambaya.
Kuma muhimman abubuwa, wannan yana nuna ba dan Waraka ya shigo ba da na Khadija bata ce tana son manzon Allah ba fa.
Sallallahu da aurenta da shi bai yi.
Da auren ta bai yi ba, da akwai na Fatima ba na Fatima a ciki.
Na'am.
Ko haska mana. Yace wa kanat Khadija qad dhakarat li'ammiha Waraqat ibn Nawfal wa kana qad qara'a al-kutuba wa tanassara ma haddathaha Maisara min qawl ar-rahib wa izlal al-malakaini فقال لئن كان هذا حقا يا خديجة إن محمدا لنبي هذه الأمة.
Na'am. Na'am. Na'am.
وقد عرفت أن لهذه الأمة نبيا ينتظر، كما وقد عرفت أن لهذه الأمة نبيا ينتظر زمانه. Wannan yana nuna ma Waraka ya sani cewa in dai wannan abin da Maisara ya faɗa, to wannan Muhammad ɗin fa annabi ne.
Na'am.
Wannan yana nuna ma Waraka ya san cewa akwai manzan Allah mai zuwa ga kuma sifofin shi.
Sallallahu alaihi wa
Daga nan kuma Nana Khadija ta sani, wannan yasa Nana Khadija ta ga cewa to yanzu ta samu mijin aure.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Wannan Tarihul Islam ne na Az-Zahabi a wafatinsa shekara 748, ta hakikin Dr. Bashar Awad ne ma'aruf, bugun Darul Garbil Islami ne, bugu na farko shekara ta 2003, littafin na da juzi'i 15, juzi'i na farko shafi na 537.
Na'am.
Wannan kaga a bisa ɗabi'a dama tun da neman aurenta dama ka san dole ya zama da Waraka a ciki. Wannan yasa wasu ruwayoyin suke cewa yana cewa ku shaida mun aurar da Nana Khadija ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga shi ya samar da auren manzon Allah, shine sila ɗin yin auren.
Sallallahu alaihi.
Bayan shine sila kuma a ƙarshe tare da shi aka ɗaura auren.
Na'am.
Daga nan suka wuce, akwai buƙatar a ce to ai manzon Allah kafin ya haifi 'ya'ya ko kuma daga cikin akwai 'ya'yan da manzon Allah ya tabanni, Zaid bin Haris.
Sallallahu alaihi. Bin Haris. Na'am.
Suka ce kun san waye sawo Zaidu ɗin nan?
Na'am.
Waraka ya sawo shi. Manzon Allah ya zo ya gan shi a kasuwa ana saidawa. Sai ya zo yake ce mana na Khadija ku haska mana ibara ɗin. Na ga a kasuwa wani yaro mai sifa kaza da kaza, ya kyakkyawa mai ladabi, da ina da kuɗi da na saye shi.
Na'am.
Fa'amarat Khadija Waraqata ibn Nawfal fashtarahu min maliha.
Ina ta gan Waraka bale ta aike shi. Ga wanda ya kawo labari kuma an ci amintacce ne a gunta, tana me yasa za
Kawai ga wanda ya kawo. Za su ce ai ka gane tana so ta yi mai mufaja'a, surprise take so, ba zata take so ta yi miki.
mufaja'a ne? Eh, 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 ta mai surprise, na'am.
Kawai shikenan sai ta ba ta umarci Waraka cewa je ka shigo.
Amma kuma ai lisani ɗin labarin la yastauhi zalika. Aka kalla.
Shikenan Waraka ya je ya so Zaidu, ya zo ta ba manzon Allah Waraka, ta ba manzon Allah Zaidu, manzon Allah ya ce ya yanta shi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wanda yana nuna ma wannan ɗan da manzon Allah ya tabanni akwai hannun Waraka ko babu?
Wanda har a Ƙur'ani ya zo sunan shi.
Waraka ce. Wannan sun mai masu kisa ɗin suna so su sama ma da wasu abubuwa ne da ba za ka yawa cewa eh shi ne fa wannan wanda ya yi, wanda a ƙarshe su kai ma Waraka a ina?
Ta yadda ba za ka yi kwankwanto akan samuwar Mhm, mhm, mhm.
A aljanna. Wannan kaga har a sayan bawan da manzon Allah ya yi tabanni ya mai da shi ɗaya, sai da Waraka shafin takarda shi ko a ciki.
Mhm, mhm.
Malam Mustapha, wannan a ina ya zo? Ikmalu Tahdhib al-Kamal fi Asma'ir Rijal, a marubucin littafi ɗin Qaliji ibn Abdullah ne, na faɗi abin ga sunan shi daidai, ba Hanafi ne.
Na'am. Mhm.
Ana yi mai lakabi da Abu Abdullah Alauddin, wafatinsa shekara ta 762. Ta hakikin Abdurrahman Adil ne da Abu Muhammad, a bugun Darul Alfaruk Alhaditha ne littaba'a wa nashar, bugu na farko shekara ta 1422, shekara ta 2001 miladiya.
Mhm. Mhm. Na'am.
Littafin yana da juzi'i 12, juzi'i na 5, shafi na 142.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan kaga daga nan za su iya cewa lokaci yayi yanzu da za mu kawo ma ƙisar Bukhari.
Na'am.
Cewa a lokacin da yanzu Jibril ya zo ya kasa gane shi, yana neman ya kashe kanshi, ya je gida ya ji tsoro yana a lulluɓe shi.
Na'am. Na'am.
Daga nan shafin takarda ya sake bayyana, ya gaya mai ya kai annabi ne.
Na'am. Kaga da waɗannan muƙaddimomin da suka yi sosai sosai sosan gaske.
Ya zama malamin shi, ya gaya mai abin da bai san zai auku ba. Bayan ya gaya mai har mamaki yake zai auku, ya ce ai ba ai ɗabi'a ne wannan, wani abu ya wai ba wani abu ba ne.
Mm. Awa mukhrijiyya qaumi.
Duk mai irin kiran ka ai sai an yi mai haka. Manzon Allah duk bai san annabi in an yi mai, in yayi irin wannan kiran ba akwai buƙata a kore shi ba. Wa yake koya mai wannan karatun? Waraka. Waye malamin shi? Waraka.
Mhm.
Dan Allah dan annabi, musamman mabiya ɗariƙun sufaye da yadda suke faɗar karamar manzon Allah da matsayin shi, dan Allah dan annabi su tambaye kansu sun yadda shafin takarda ya zama malamin manzon Allah mai muƙamin qaba qausaini aw adna?
Ba za su yadda ba. Mm.
Dan Allah dan annabi. Malam Mustapha, bayan Bukhari da Muslimu sun gaya mana wani muhimmiyar gaba da Waraka ya shigo a rayuwar manzon Allah, shine a lokacin da ya kasa gano annabi ne, akwai buƙatar ya Waraka ya shigo saboda ya kammala aikin shi, masu kissa ɗin su kammala kissar Waraka wani babban mutum ne saboda su sama ma ƙabila su kima da daraja.
Haka maka. Mhm. Warƙa shi taho.
Sai yasa mafi yawan masu ruwaitar wayan nan 'yan ƙabila ɗaya ne.
Na'am.
Daga nan yanzu bayan sun annatab da annabi, wanda da babu Waraka da ba annabin, sun musulantar da musulunci wanda ba da ba Waraka da musulunci yanzu babu shi, tunda manzon Allah ya kasa, Jibrilu ya kasa gamsar da manzon Allah, manzon Allah ne.
Mhm.
Akwai buƙatar shafin takarda ya shigo.
Sosai. Mhm.
Suka zo suka ce wanda ya fara shiga musulunci shi ma fa Waraka ya taimaka mishi ya shiga fa. Da ba dan Waraka ba fa Khalifa Abubakar da kuke cewa shi ne farkon musulunci ba da bai shiga addinin musulunci ba. Shi ma wa ya ganar da shi? Shafin takarda.
Na'am.
Wallah maulana. Suka ce sharrul baliya.
Ma yudha.
Suka ce Khalifa Abubakar, ku haska muna ibara din.
Mhm.
Ya ce qala Abubakar as-Siddiq kuntu jalisan bi thina'il Ka'aba.
Na'am. Mhm.
Yana zaune a sararin Ka'aba.
Mm.
Kaga Zaid ibn Amr yana nan ka'idan shi ma zaune.
Mm.
Umayya ibn Abi Salt ya zo ya wuce. Magana ta shiga tsakanin Zaidu da Umayya. Sai Zaidu ya fara magana addinin Annabi Ibrahim
Na'am.
da kuma cewa akwai wani annabi da ake jira wanda zai zama ko daga gare mu ko daga gare ku ko daga mutanen Falastinu.
Na'am.
Qal, sai Abubakar yake cewa walam akun sami'tu qabla dhalika bi nabiyyin yuntazar.
Na'am.
A gurin wa ya fara ji? A gurin Zaidu, Zaid ibn Amr ya fara ji.
Na'am.
Wannan suna so su ce ma shi kan shi Khalifa Abubakar, me yasa suke da buƙatar su ba Khalifa Abubakar wannan mukamin?
Mhm.
Saboda masu samar da kissar Waraka din da Waraka din da su da Khalifa Abubakar duka menene? In ka tattara su akwai guri ɗaya da suke tukewa su koma.
Mhm. Suna da mushtarak sosai.
Nan gaba zan zo in bayyana su wane ne.
Mhm.
Saboda haka akwai buƙatar a ce Khalifa Abubakar imanin shi ba fa a gurin manzon Allah ya ji ba.
Na'am.
A ina ya fara sanin akwai annabi? A gurin Zaidu.
Mhm.
Zaidu ɗin nan akan wani addini yake? Akan addinin Annabi Ibrahim. A ina ya gano addinin Annabi Ibrahim?
Alaihi.
A gurin yawon neman addinin Annabi Ibrahim. Amma 'yan asali 'ya'yan Annabi Ibrahim da jikokin shi suna akwai addini a gidan suna ba addini gidan manzon Allah.
Babu. Mhm.
Yake cewa ban sani ba kafin wannan lokacin akwai wani annabi yuntazar au yub'ath wanda za a aiko.
Na'am.
Yanzu ya za ka yi ka gano? Ce fa kharajtu uridu Waraqata ibn Nawfal.
Na gode.
Daga nan sai yanzu in yana so ya gano akwai addini ina zai je? Kawai sai gurin shafin takarda Waraka ibn Nawfal.
Mhm. Mhm.
Wa kana kathiran nazar fi sama, yana duba yana tadabburi a cikin halittun Allah.
Mhm. Mhm.
Sai na je na tarar da shi, sai na bashi labari, na ji ba Zaidu yana cewa kaza. Fa qala na'am ya ibn akhi, eh abin da Zaidu ya faɗa da gaske ne.
Na'am. Mhm.
Aba ahlul kitab wal ulama illa anna hadha an-nabiy alladhi yuntazar min awsat al-arab nasaban
Mhm. Mhm.
wali ilmun bin nasab. Yake cewa ahlul kitabi da malamai sun ƙi annabi ɗin, amma dai annabi ɗin sun ƙi, ba sa so annabin ya kasance a Larabawa, amma dai a ƙarshe annabin a ina zai kasance?
Mhm. Na cikin Laraba.
Cikin Larabawa zai kasance.
Mm.
Ya ce kuma ni na san na da ilimi na nasabarsu.
Na'am.
Wa qaumuka awsatul arab nasaban, kabilar ka kai kuma su ne wannan awsatul arab ɗin nan a nasaba.
Na'am. Kenan
Wannan yana nuna wannan annabin da zai zo to kuna da danga alaka da shi.
na'am, kuna da dan alaƙa da shi sosai.
Qultu ya am wa ma yaqulu annabi, wannan annabin da zai zo, wannan yana nuna ma manzon Allah ya zo. La, manzon Allah bai zo ba.
Bai zo ba.
Me annabin nan yake cewa? Yaqulu ma qila lahu, baya faɗar komai sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mishi.
Wata.
Kuma la zulma wala tazalum, ba zalunci kuma ba amincewa da. Yace a lokacin da Allah ya aiko manzon Allah, amantu wa saddaqtu,
Mhm. Tun da dama an yi mai muƙaddim.
dama an yi mai muqaddima.
Mhm.
Yanzu waye saman ma da manzon Allah wa'azi yawa Khalifa Abubakar ya gane? La, Waraka ya saman mai da muqaddimar karɓar imani.
La waraka sosan gaske.
Wannan yana nuna ma ham manzon Allah bai gano manzon Allah ba ne sai da Waraka ya shigo.
Ham babban sahabin shi.
Ham wanda ya fara imani a wannan mabnadin da wannan ra'ayi din ba ta hanyar manzon Allah ya yi imani ba, ta hanyar Waraka ji.
Mm.
Wato musulunci ga kaf in ka cire Waraka akwai wani abu sunan shi musulunci babu shi.
Waɗanda suka
Ba dan Waraka ba da tuni manzon Allah ya bace ba a gano shi ba.
ya fi kowa ba da hidima
Tare wala akalla tare da shi yana da falalar gano shi. Aka zo ba dan shi ba da bai aure na Khadija ba. Wannan yana nuna me yasa aka shigo da Waraka a aurenta, saboda na Khadija ta taka rawa a wanzuwan musulunci, ta yanda da manzon Allah bai aure ta ba, manzon Allah yana da dukiyar da zai wa musulunci hidima ba ya da, sai dai ya je ya samu wata mata da bata da ko kwandala ya aure ta.
sosai. Bayan.
Waye hada auren ta? Waraka. Annabtakan manzon Allah ya gano ta Waraka. Waye fara imani? Waraka ya shigo da shi ya imani kurun kusmona.
To insha Allah malam suna ce mana lokacin yayi halin shi insha Allah.
La mushkila malam, muna da rai da lafiya zama mai zuwa.
Na'am, na'am. To insha Allah ban san ba ko za ku nuna masdarin yau kada ya zama an.
Za mu nuna wa yawa Malam Mustapha wanda ya faɗi wannan Usdul Ghaba ne fi ma'arifati sahaba, marubucin littafin Ibn Athir ne, wafatinsa shekara ta 630, ta hakikin Ali Muhammad Mu'awwad ne, bugun Darul Kutub al-Ilmiyya, bugu na farko shekara ta 1415 wanda daidai 1994 miladiya.
Na'am, na'am.
Littafin yana da juz'i 8, juz'i na 3, shafi na 310.
To masha Allahu masu kallon mu da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku a ci gaba da kasance tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akramaka Allah yanzu lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah masu kallon mu su yi haƙuri zama mai zuwa, insha Allah za mu kammala bahasi da insha Allah.
To insha Allah akramaka Allah bari mu je wajen saƙonni mu gani ko muna da sabbin saƙonni kafin kira. To malam ga saƙon Sa'idu Bomo Zaria yake cewa assalamu alaikum Mustapha Garba da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi.
Muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To Malam, sai sako daga wannan nomban ba suna a ƙarshe 15 67. To duk da yake shi saƙon shi baya da alaƙa da shirinmu. Insha Allah yanzu dai wannan saƙon Malam Sa'idu Bomo Zaria ne kawai ya shigo. To ban san ba Malam kafin mu samu kira.
Yawa to malam, kafin masu lokacin su karɓi lokacin su, wannan muka kalli tsarin yadda aka tsaro da kuma nan gaba zai bayyana.
Na'am. Na'am.
Wannan za mu ga duk muhimman gurare na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda suke tubali ne, akwai waraka a ciki ba mushkila.
A rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To Malam, ana ce mana muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu Talatan Mafara, barka da shigowa.
Na'am, Alhaji Abu Talatan Mafara na gaishe ka tare da Sheikh Malam Yusuf Juji.
Ina godiya ƙwarai malam, na godiya.
Alkhairi ya gaishe da kai. Muna godiya sosai.
Da fatan Allah saka muku da alheri, malam.
To alfarma Annabi da Ahlul Bait.
Muna godiya sosai Alhaji Abu.
Yau zuciyar wannan bahasi shi ne wanda malam yake cewa duk aikin da iyayen manzon Allah suka yi, musamman waɗanda suka shahara kamar lokacin da Abraham ya zo rushe Ka'aba, ai bai tunkari kowa ba sai Abu Talib alaihi salam.
Na'am.
Har ya kwashe masa dabbobi. Ya je gurin shi gurin amsar dabbobin, aka ce ga wannan ya so yana son magana da kai. Ya ce a bashi ya shigo, da ya zo sai ce dabbobin da ka kwasa nawa a gefen gari ka bani abuna.
Na'am.
Shi Abraham yake mamaki irin girman Ka'aba. A ce wanda yake kula da ita ya zo, maimakon ya yi magana a yi sulhu ya bar Ka'aba, sai ya ce a bashi dabbobi.
Na'am.
Sai ya ga wani abu ne sai ce dabbobi ka bani abina, ɗaki akwai mai kare. Sai ce akwai mai kare, sai ya bashi dabbobi. To duk ire-iren waɗannan ayyukan da mahaifan manzo Allah suka shahara suka yi gurin kare addinin na kakanninsu Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk da haka amma sai da aka gangara su kamar yadda ba ta faɗa, aka gangara da su aka su jahannama.
Na'am.
Amma shi wannan kamar yadda malam yake faɗa shafa ta gaza. Amma shi wannan aka sa sosai da sabulu aka tawanke shi mana har aka kai shi aljanna.
Na'am.
Saboda haka zuciyar wannan shiri shine malam ya fi da shi cewa ga suna wannan aiki ne, amma waɗannan da suka shahara da aiki na alheri amma suka ji jahannama. To shi ne nake so malam ya ƙara mana bayani shi wannan ga shi ya sunan shi ma malam yake faɗa ga Warqatu bin Nawfal.
Waraka. Na'am.
Shin duk wannan aikin da yake yi malam ya yi shi ne da musulunci ko bayan shi ya ƙara wannan aikin sa da ya musulunci? Shi ne ke so malam ya ƙara mana bayani. Ina godiya malam, a tashi lafiya, Allah ya saka.
To insha Allah Alhaji, muna godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai Alhaji Abu, insha Allah.
Wallahi wannan yana daga cikin abin da ya haifar mu da malaman matsala.
Sosai, kuma ba su yi tunani a kan shi ba wala Allah ma.
Wannan yasa saboda ai sun lura da cewa duk wannan gabar da suka kawo shi kuma fa a ce yana wutar jahannama fa sun yi kuskure.
Sosai.
Aka kai shi aljanna. Da suka kai shi aljanna suka ga wannan fa ba zai warware matsala ba, saboda wani zai ce aikin miye kuka kai shi.
Kuma duk aiki.
Wasu suka zo suka ce sahabi ne mana.
Amma musuluntan shi fa.
La, ya musulunta, Malam Mustapha, ya musulunta, sahabi ne. Saboda haka duk kadasar da ake ba sahabbai akwai buƙatar ku bashi.
Shi kenan sai a yi shiru.
Saboda haka ku rufe bakin ku akan waraka, yadda aka ce muku kaffu amma shajara bainahum, waraka ma kaffu amma shajara bainahum wa bainahum manzo Allah da.
Shi ma a yi kafo.
Wala ana ce wasu malaman suka zo suka ce la, ba wani dalilin, wallahi musulunta. Duk wannan hadisan na cewa yana abin gashi aljanna duk ƙarya ce, duk ƙarya ce, manzon Allah bai faɗa ba, duk ƙirƙirar su aka yi faɗa.
Waje gano shi aljanna.
So nan gaba za mu bayyana malam yana cikin tambayar da malaman suke waɗanda wasu da duk abin da suka mallaka sai da suka musuluntar da shi malam.
Na'am, malam muna da wani bisa layi.
Da malam zuwa Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Barka malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode mala ittihad.
Alhamdulillah malam, bismillah muna jin ku.
To ina ga da kuma ina so a isan da sa'o ga Malam Yusuf Judi, ina jinjina mishi kuma ina mishi fatan alkhairi, Allah ya kara lafiya, Allah ya kara kuma ilimi.
Malam yana tare da ku.
Ina godiya ƙwarai malam, na gode ƙwarai.
Insha Allah wannan da shi ne da muna jin daɗin shi sosai gaskiya.
To muna godiya sosai, Allah ya amfanar da mu.
Ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi.
Na'am.
Insha Allah, to salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To muna godiya sosai Malam, Allah ya bada lada. To lalle aka makalla shi dole mai hankali ya yi tambaya akan shi wannan warakan, saboda kusan za a ce ya taka rawa ko ya ba da babban gudunmuwa akan wannan addinin ta yadda wannan kisan.
Wannan kissa in babu shi ba addinin Malam Mustapha. Shine kawai addinin musulunci kawai khulasa.
Na'am, sosai
Ƴaƴan da suka familin da suke tukewa gare shi da suka kirkiri waɗannan kisoshin kawai suna so su ce gidanmu a musulunci ya fi gidan kowa, har da gidan Banu Hashim.
babban gida ne sosai.
Karka da kar ka kara, saboda da ba ɗan gidansu ba musulunci malam.
To muna da wani bisa. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha na Malam Umar Yusuf Judi.
Malam Sani Mu'azu ko? Malam Sani Mu'azu, kwana da yawa.
Barka da warhaka.
Malam Mustapha ya wuce kwana biyu, gaskiya kai ka ɓuya gaba ɗaya, an rasa ka a ganka ma sai dai a ji muryarka.
To Malam Sani Mu'azu, ai ka san yanayin rayuwa.
To ya ƙoƙari, ya lamura?
An gode wa Allah, alhamdulillah.
Ina gaida babban shehin malami, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya ya ba shi ikon aiwatar mana da irin waɗannan program masu yawa.
Alfarman Zahar al-Batul salamullahi alaiha.
Albarkar manzo Allah da ahlul baitin nubuwa, Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya da istiqama da tsayuwa, ya ba shi kariya ta musamman.
Amin, amin,
Allah ta'ala ya shiryatar da zukatan yan uwa, ya ba mu ikon biyayya, Allah ya tabbatar da dagadigan mu a tafarkin iyalan gidan Annabi Muhammad.
amin, amin bijahi Zahar al-Batul.
Malam Yusuf Judi, to muna godiya mai yawa.
Na'am,
Wannan ba shi ba mu san wannan zuciya ce za ta iya ji ta natsu da abubuwan da aka ɗora mata da kwansa tun shekaru da yawa ba.
na'am.
Gaskiya Mustapha Gadon Kai ba mawaƙi ba ne, malami ne. Dan ya yi wani baiti a waƙa na kan saka yana cewa duk wanda bai yi sunna ba sannan kuma ya zo bai shi'a, to bai san daɗin shi'a ba.
Sosan gaske.
Dan gaskiyar al'amari, wato Allah ta'ala ya mana baiwa da babban marjikinmu, jagoranmu, gaskiya haska mana wannan hanya na sanin wane ne manzon Allah hakikatan, gaskiyar magana.
Na'am.
Ba don amma dukkan abin da suka shuka kuma Allah ta'ala ya ɗora ma malam basirar binciko shi kuma ya nuna mana yadda al'amura ɗin suke. Amma gaskiya sanin manzon Allah a wannan lokacin gaskiya sai wanda ya dace.
Sosan gaske, arziki ne.
Duk wani abu na manzon Allah, mutanen nan sai da suka masa kishiya.
Tabbas.
Komai sai da suka masa kishiya. Ya karɓo sallah, Annabi Musa ya ce me ka karɓo, ya ce koma ka rage.
Ta yi yawa ba ku iyawa.
An zo ina ne an yi ta yawa, koma a rage. An yi menene, an yi menene. In gobe kiyama ta tashi za a tafi gurin Isa ya ce ba ceto, a tafi gurin Musa ya ce ba ceto. Kawai abin an mai da shi tamkar irin addinin tafi labarin shi ne kawai ma. Duk abin da ka gina a kwakwalwarka idan kai nisa, kai nisa, kai nisa, sai ka samu akwai matsala a cikin.
Na'am.
Irin bakin waɗanda suke ƙalubalen.
Allah kare mu, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya Malam Sani Mu'azu, Allah ya bada lada.
Mun gode ƙwarai. Gode.
Malam, saƙo daga wannan nomba 6580 a ƙarshe, ci salamu alaikum, Mamar Khadija tana gaishe da Malam tare da ma'aikatan Alwilaya. Allah ya ba ku juriya da haƙuri. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To Malam, muna da saƙo daga Gambo Fatimiya kenan, ce Alwilaya TV Hausa, yan Fatimiya Group suna gaishe da mai gabatarwa Mustapha Garba tare da babban bako mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi. To insha Allahu yan Fatimiyya, Allah ta'ala ya tada mu cikin mabiya Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna tare da wani bisalai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka Malam, ya haƙuri, ya kwana biyu.
Yawwa, barka mu da wanga lokaci insha Allah.
Barka, barka ka dai.
Ubangiji Allah ya ji ɗan uwaye da mahaifa, Allah ya muku gafara. Ya sanya ku a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Amin.
Ina gaida babban baƙon mu Sheikh Malam Judi,
Malam yana ansawa.
A godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ƙara ilimi mai albarka.
Amin bijahi Zahra al-Batul.
Allah ya sa sanadin tsira ne duniya da lahira. Allah ya albarkace ku, ya albarkace zuri'ar.
Amin, amin bijahi Zahra al-Batul.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku ƙwarai da gaske insha Allah.
To Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Muna godiya ƙwarai.
Allah ya bar mu tare da jagorancin wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan hanya, shine Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
To Allah.
Na'am.
Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai zuri'a ta albarka.
Na'am, amin.
Allah ya bara mu ƙarshen maƙiya ne don albarkacin Sayyida Fatima.
Salamullahi alaiha.
Allah ya bar mu tare da shi, ya samu cikin ceton manzo da iyalan gidansa.
Alaihim afdalus salatu wassalam.
Gaskiya jawabi kuna buɗe muna ƙwaƙwalen mu, kuna haskaka muna.
To
Allah ya ƙara muku ni'imar ilimi.
amin, Allah ya amfanar da mu.
Allah ya sa ku cikin ta Imam Ali.
To Allah.
Mun gode, mun gode, Allah ya ƙara albarka.
Amin, amin.
To muna godiya ƙwarai malam.
Muna godiya sosai malam.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allah kar makalla kafin mu samu wani kira insha Allah.
Yawa so kafin masu lokaci su karɓa, muka kalli wannan abubuwan da aka samar, za mu ga cewa insafi in aka ce waraka a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan yana nuna ba wata rayuwa.
Sallallahu alaihi wa
Wato duk wasu abu da suke da mahimmanci a rayuwar shi da su ne tubali na asasin kawwanar shi, za ka ga sai da aka shigo da waraka ɗin nan, kuma mafi yawansu tunda kaga tun daga reno
sosai mai muhimmanci sosai. Na'am. Tun daga ranar haifuwan shi, renon shi
ranar haihuwa, kaga wannan kaga za a iya cewa karama ce. Daga nan aka zo maganar haihuwa ya ɓace.
sosai.
Akwai buƙatar, kaga ba zai yi a cire Abdulmuttalib ba gabaki ɗaya, amma akwai buƙatar a saman hanya mala'ika yawa waraka wahayi ya kama hanya, ittifaƙan ne, ruhin su ya haɗu ne, wa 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 haka dai kawai ya haɗu da shi akan hanya suka tafi.
A gamo shi da waraka.
Wannan kuma dole suna nuna ma akwai sanayya tsakanin Abdulmuttalib da waraka, wa illa ba sanayya ba inda za a yi yarda su tafi tare.
Da waraka to sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah.
To wala Allah sautin shi baya zo mana,
To malam ya zamto ba ma jin shi kenan.
kuma inda yana jin mu ya kashi ya sake kira, ba ma jin shi gaskiya.
To insha Allah, insha Allah. To indai malam ya ji mu kenan sai ya sake kira, dai mu ba ma ji ne insha Allah. Lalle akar makalla da ya zamanto an hidda waraka to sai ku iske duka ba wani abun a zo a gani cikin tarihin.
Babu komai mana, ba wani abu, ba wani abu sosai mana. Musuluncin babu shi lissafi, tunda kaga haɗuwar shi da Nana Khadija, waraka sai da ya shigo.
Sosai
Wanda kaga Nana Khadija ta taka rawa ta yanda in aka zo aka ce ba dan dukiyar ta ba da addini bai wanzu ba, kaga sai a ƙara masu kissa ɗin za su ce ba dan kakanmu ba da Nana Khadija bata auri manzon Allah ba, wannan tana ta ba da dukiya ba.
sosai sosai, bale ta ba da gudunmuwanta.
Kaga in aka zo aka ce manzon Allah ya kaza, su ce ba dan kakanmu ya faɗa ba da manzon Allah bai zo da annabci ba. In aka zo aka ce kakanmu na gurin uwata ya shiga addinin musulunci, su ce ba dan kakanmu na gurin babu da
Wato sai suka yi wata kawai.
kabilanci ne kawai Mustapha.
To kuma abin takaici waɗansu da sunan malanta ba su je suka yi bincike akan abin ba kuma suna ta bashi kariya.
Eh, shi ai ka san babban matsala Malam Mustapha, shi wani lokaci akwai guraren da mutane suka ɗaure kansu da ya kamata
Na'am.
Muna kallo, muna kallo, muna jin daɗi wallahi, alhamdulillah.
su bari. To ina ji kamar muna tare da mai kira.
Na'am.
Eh, muna tare da ku. Malam Ahmed kenan Ghana.
Malam Ahmad, muna godiya ƙwarai.
To masha Allah, Malam Ahmad Ghana, alkhairi ya isa ga mutanen Ghana.
Insha Allah. Eh, wallahi muna gaida ku, muna duban Alwilaya, muna jin daɗi, muna karuwa.
To Allah ya amfanar da mu.
Muna godiya ƙwarai malam.
Da mu duka insha Allah.
Allah ya amfanar da mu.
Mun gode ƙwarai malam, mun gode, mun gode.
Insha Allah.
To mun gode.
Wallahi muna jin daɗi sosai.
To muna godiya ƙwarai malam.
Sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai Malam Ahmad daga Ghana, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
To Malam Ahmad da Ghana, Allah ya ba da lada insha Allah. Na'am.
So wanda za ka ga mutum ya tsaya wani lokaci akwai abubuwa da suke taimakawa gurin wani lokaci mutum ya ƙi gano abubuwa.
Mhm.
Na farko, ƙin bincikawa, bincike na Allah da Annabi.
Na'am.
Saboda wani lokaci musamman a gurarenmu, wani za ka ji an ce malami ne amma yana magana kuma da sunan addini, amma har da abin da yake faɗa a kan shi yana yi, wani lokaci sai ka tarar da shi baya yi mai bincike na Allah da Annabi.
Sosan gaske.
Wannan abu na farko da yake aukuwa, ba a bincike. Na biyu, wani lokaci za ka tarar mutum yana bincikawa amma baya bari kwakwalwar shi ta yi aiki.
Ta yi aiki sosai.
Wannan shi ma musiba ce mai zaman kanta. Saboda mutum ma damar bai bari kwakwalwar shi ta yi aiki ba.
To malam, muna da wani misali.
La mushkila, lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Wa alaikum salam. Malam, muna jin ka, bismillah.
Eh, wala Allah shi baya jin mu ne.
Sai dai
Wa alaikum salam wa alaikum.
barka, ya haƙuri.
Barka da warhaka malam.
Dauda ne daga Hadejia.
Muna jin ka Malam
Dauda ne daga Hadejia.
To Malam Dauda, ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Junaidu.
Yawa, Dauda ne daga Hadejia.
Na'am.
Alhamdulillah, ya ƙoƙarin ku.
To alhamdulillah malam.
A godiya ga Allah.
A gaida mana da tumana, Allah kuma kara, Allah kara. To, Dauda ne daga Hadejia.
Muna jin ka Malam Dauda, bismillah.
Muna ji Malam Dauda.
Allah ya kara buɗe basira mai kyau.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
Muna jin ka Malam Dauda.
Dauda ne daga Hadejia.
Bismillah Malam Dauda.
To Malam Dauda mun rasa shi, muna godiya ƙwarai.
Sosai muna godiya sosai, da yake kaman ta TV yake biyan mu ne sai zan na'am ya hudda sautin TV sosai
Eh, kaga so in ya kira sai ya taimaka ya zama cewa ya cire sautin TV ɗin, zai zama ya kuɗin shi da za a ja za su fi ƙaranci haka.
sosan gaske.
Yawa kuma zai zama ya ji mu kuma masu kallo, masu kallo za su fi jin abin da yake faɗa.
Ya ji in ma yana da wani saƙo da yake so ya isar sosan gaske, haka ne.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka mishi da alkhairi.
Amin.
Mun gode, mun gode. Yawa so wani lokaci akwai wani abu da mutum ya yi gini a kai wanda shi ma musiba ce a bincike.
Na'am. Na'am.
Ma damar ka ce za ka yi bincike amma kana da wani ra'ayi da khalfiya da wani ra'ayi musbak da a kan shi za ka ɗoru, wannan ba inda binciken ka zai kai.
Akan khalfiya. Na'am.
So mutum yana da buƙatar ya bincika, yana da buƙatar ya bari ƙwaƙwalwar shi ta yi aiki, yana da buƙatar ya aje ra'ayi a lokacin bincike.
Na'am.
Abin da natija ta kai shi na Allah da Annabi ya karɓe ta, ya imani da ita ko da zai rayu shi kaɗai a cikin al'umma malam.
Ko da sosai, ko da ta saba ma abin da yake so kuwa.
Ko da ko mana so wannan shine daidai.
Na'am.
Kuma in ya tsarkake zuciya musamman akan sha'anin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ina faɗa ba mu da wani abu in ba abu biyu ba, shine musulunci, Allah, manzan Allah.
Sosai.
Wannan koda ana siyasa da abin da ya kama da wannan, bai kamata a waɗannan biyu ɗin siyasa ta shigo a ciki ba.
Ka yadda siyasa ta shiga ba sosai.
Saboda ana samun matsala a kai, wannan yana nuna musuluncin mutum fa yana da matsala.
Komai ya ruguje sosan gaske.
Ko da ko a baki zai yi ta faɗin Muhammadu Rasulullah, amma in ya ce Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wani manzan Allah yake nufi?
Allahumma salli ala Muhammad. Sosai.
Dole a kwakwalwar shi in ya yarda cewa wani da aka haife shi ranar kaza aka cire aka yi mai tiyata shedan, ya je aka warka ya zo ya gaya mai annabtaka, ƙarshe wani annabi ya imani da shi, ya sani ko bai sani ba, wannan ne. Wannan ba sunan shi ya wuce ba, lahira fa Allah zai ɗora wannan a mizanin. Manzan Allah gaske zai ce mai wannan da kai imani da shi ba ni ba ne ba.
Ba haka yake ba. Ya Allah.
So ba al'amarin wasa ba ne, ba al'amarin wasa ba ne.
To Allah ta'ala ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mala ana ce mana lokaci ya yi halin shi insha Allah.
To wala insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahisi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.